Alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam, ƙara sunan yaro, me ya faru?
Wallahi Ustaz, tambayoyi uku sun rikitar da ni kuma sun sa ni cikin ɗimuwa.
Menene tambayoyin? Hakika zuwa na a nan ya tasirantu a wurinka.
Shin akwai Allah a aikace? To ina akwai shi? To ka nuna min alamarsa da kwatanta min yadda yake. Menene hukunci da ƙaddara? Amma kuwa tambaya ta ta ƙarshe, idan har shaiɗan an halitta shi daga wuta, to don me kuma za a sa a jefa shi a cikin wutar domin a azabtar da shi? Ai kuwa ba za ta tasiranta a gare shi ba, balantana har ya ji zafi. Don me ka mare ni? Me yasa za ka yi fushi da ni daga tambaya?
Kai ka sani, ba wai na yi fushi da abin da ka tambaye ni ba ne har abada. Lalle amsoshin tambayoyinka guda uku suna cikin marin nan da ne maka yanzu.
To, ni dai an mare ni amma ban gane komai ba.
Ka gaya mini, me ka ji bayan na mare ka?
Zafi na ji.
Shin ka yarda akwai zafi?
Eh.
To ka nuna min zafin da ka ji.
Ba zan iya ba.
Wannan shine amsa ta a gare ka game da tambayar ka ta farko. Dukkaninmu mun yarda cewa akwai wanzuwan Allah, sai dai kash ba za mu iya ganinsa ba. Sa'an nan, shin jiya da dare ka yi mafarkin cewa zan mare ka?
A'a wallahi.
Shin ko a tunani da nazarinka ka taɓa kawowa a ranka zan mare ka?
A'a wallahi.
To wannan shine ƙaddara da hukuncin Allah, haka Allah ya ƙaddara. Sa'an nan hannun da na mare ka da shi, daga me aka halitta shi?
Kana nufin asalin abin da aka halitta? Daga turɓaya aka halitta shi.
To menene a fuskarka?
Daga turɓaya shi ma aka halitta.
To me ka ji bayan na mare ka?
Na ji zafi.
To ta yaya za a sa turɓaya ya ji zafin turɓaya? Wannan shine nufin Allah da halittan shi. Duk da kasancewa shaiɗan an halitta shi daga wuta, to wutar za ta kasance masa wurin azabtarwa mai tsanani a gare shi. Ya ɗana, haƙiƙa makiyayin raƙumi ya riski haƙiƙanin wanzuwan Allah a Sahara, a yayin da ya ce lallai alamun da ake gani na takun ƙafa yana nufin alamun tafiya, da sama ma'abociyar hasken rana. Shin ashe ba nuni suke ba ga Allah masani mai ba da labari? Ya ɗana, ka yi tunani da nazarin halittun Allah, za ka sami Allah na maka jagora. Hikayan nan ta ƙare a nan, ku yaɗa ta ga 'yan uwanku waɗanda kuke so a WhatsApp da kuma Twitter da YouTube. Kada ku manta da mu a cikin addu'o'inku na alkhairi. Mun gode.